Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta tabbatar da aniyarta na samar da ayyukan yi sama da miliyan 20 a faɗin ƙasar. Gwamnatin jihar Filato ta sake jaddada goyon baya ga kafa 'yan sandan jihohi a ƙasar. Babban bankin ƙasa na CBN ya ce yana ci gaba da inganta ayyukansa a ci gaba da ƙarfafa hada-hadar kuɗi a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta musanta zargin sace masallata 40 a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Laraba 24 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta fitar da wasu sabbin guraben aikin gona wanda ta ce za ta iya samar da ayyukan yi miliyan 21 a ƙasar. Har ila yau ta yi alkawarin yin garambawul don ƙarfafa noma, inganta samar da lamuni da samar da miliyoyin ayyukan yi a yankunan karkara ƙarƙashin tsarin tattalin arziki na shugaban ƙasa Bola Tinubu. Matakin shugaban wato mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ne ya bayyana tsare-tsaren ga ƙungiyar abinci da aikin noma ta ƙasa da kuma na ƙasa da ƙasa da zuba hannun jari a Abuja. Shettima ya bayyana yunwa a matsayin babbar illar da take bayyana raunin gwamnati da kuma raunin da ake samu. Babban mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Stanley Nkwocha ne ya bayyana hakan. Ya bayyana cikakken bayanin taron a ranar Talata ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar wacce aka yi mata taken ƙarin ƙarfafa noma yayin da gwamnatin tarayya ta buɗe sabbin hanyoyin saka hannun jari a ɓangaren na noma. Mataimakin wato matakan sun haɗa da samar da dandalin yanar gizo, ƙarfafa tsarin bashi na aikin gona da manyan injiniyoyi da dabarun ban ruwa. Shettima ya ce Najeriya na da ƙarfin ban ruwa fiye da hekta miliyan 3 na gonaki, amma a halin yanzu tana amfani da kashi 10 ne a cikin ɗari na wannan damar. Ya ce saka hannun jari mai muhimmanci a cikin ban ruwa kaɗai zai iya ninka amfanin gona sau uku. Ya 'yantar da ƙasar wato kuma ya 'yantar da ƙasar daga dogaro da yanayi da kuma ƙarfafa juriya kan sauyin yanayi. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa tsarin Najeriya na shirin bunƙasa wato na shirin bunƙasa ƙasa na shekarar 2025 da 20 wato 20 daga 2021 zuwa 2025 na da nufin fitar da mutane miliyan 35 daga ƙangin talauci, samar da ayyukan yi miliyan 21 a yankunan karkara da samar da isassun abinci mai gina jiki a ƙasar. Shettima ya yi nuni da cewa noman rani na kawo sauyi, inda ya ce Najeriya na da magudanan ruwa da za su iya noma sama da hekta miliyan 3, amma a halin yanzu ana amfani da ƙasa da kashi 10 a cikin ɗari. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya jaddada goyon bayansa ga kafa 'yan sandan jihohi a wani ɓangare na ƙoƙarin magance matsalar tsarin wato rashin tsaro a faɗin jihar Plateau har ma da Najeriya baki ɗaya. Da yake jawabi a zaman kotu na musamman da aka yi na fara shari'a ta 2025 da 26 a Jos, gwamnan ya jaddada cewa lokacin samar da 'yan sandan jihohi ya zo. A cewarsa, ya yi imani cewa lokacin ƙirƙiro 'yan sandan jihohi ya yi, inda ya ce idan suna da 'yan sandan jihohi za su tabbatar da iya mayar da martani mai kyau da kuma magance matsaloli da yawa a cikin sauri. Gwamnan, wanda ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu kan shiga samar da 'yan sandan jihohi, ya kuma buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa da ta yi ƙasa wato da kada ta yi ƙasa a gwiwa wajen ciyar da lamarin gaba.
Dangane da ƙarfafa tsaron cikin gida, Gwamna Mutfwang ya bayyana cewa a cikin makonni 2 masu zuwa, gwamnatin jihar za ta ɗauki ma'aikata 1,450 da nufin inganta tsaro a jihar. Gwamnan ya kuma yi kira da a ƙara haɗa kai tsakanin 'yan ƙasa da jami'an tsaro, musamman a fannin tattara bayanan sirri. Gwamna Mutfwang ya yi amfani da damar wajen yabawa ɓangaren shari'a na jihar ta Filato bisa yadda suke tabbatar da gaskiya a cikin ayyukansu, yayin da yanayi ya yi alƙawarin ci gaba da ba su tallafi. Ya ce za su ci gaba da inganta yanayin hidima ga jami'an shari'a da kuma tabbatar da cewa waɗanda suka yi ritaya ba su yi ritaya a cikin wahala da ramuwar gayya ba. Ya sanar da cewa tuni aka ba da umarnin biyan wasu haƙƙoƙinsu ga alƙalai da suka yi ritaya, ya kuma yi alƙawarin magance basussuka da alawus-alawus. Taron ya samu halartar alƙalai, manyan lauyoyi, mambobin ƙungiyar lauyoyin Najeriya, sarakunan gargajiya da ma jami'an gwamnatin tarayya. A nan kuma gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya umarci dukkan dillalan 'yan gwangwan a faɗin ƙananan hukumomi 25 na jihar da su yi rajista da gwamnati a wani ɓangare na ƙoƙarin tsabtace harkar kasuwanci da kuma daƙile aikata ba daidai ba. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Bolaji Ibrahim ya fitar a ranar Talata. A cewar sanarwar, gwamnan ya bayar da umarnin ne a wata ganawa da ya yi da shugabannin ƙungiyar gwangwan ta jihar a gidan gwamnatin jihar da ke Minna. Ya bayyana cewa tsarin yin rajista zai bunƙasa dillalan ƙungiyar da suka bayar da adireshinsu da wurin zamansu da kasuwancinsu, lambobin tattaunawa wato lambobin tattara bayanai na banki da lambobin tantancewa na katin ɗan ƙasa don tabbatar da sanya idanu sosai. Bolagi ya ce gwamnatin jihar za ta tallafa musu da na'urorin da za su taimaka wajen yin rijistar, tare da tabbatar da cewa ai sun yi rijistar, wanda kuma zai zama dole domin a ba su lasisi idan har za su ci gaba da aiki a jihar. Kazalika ya ƙara da cewa duk wanda bai kai shekaru 18 ba an haramta masa yin sana'ar a jihar, inda ya ce dukkan wanda aka samu da wani abu na jami'ai wato na jama'a ko kuma na sirri za a tabbatar ga an hukunta shi tare da yanke masa hukunci. Gwamnan ya bayyana cewa an shirya wani taro da sakataren gwamnatin jihar Usman Abubakar a ranar Alhamis domin ƙaddamar da zaɓaɓɓun shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomi 25 na jihar. Shugaban ƙungiyar ta jihar Neja Muhammad Ahmad Ali ya ce dokokin ƙungiyar sun haɗa da tantance mambobin ƙungiyar, tantancewa a bayyane da hukunta waɗanda ake wato ke da hannu wajen yin sata. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Babban bankin ƙasa na CBN ya sake jaddada aniyarsa na inganta samar da ayyukan yi da zurfafa hada-hadar kuɗi da tabbatar da daidaiton kuɗi da farashi a wani ɓangare na ƙoƙarinsa na ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ne ya bayar da wannan tabbacin yayin da yake bayyana buɗe kasuwar baje kolin CBN na shekarar 2025 a ɗakin taro na Mina Event Center da ke Kano a ranar Talata. Gwamnan bankin, wanda ya samu wakilcin muƙaddashiyar daraktan sadarwa ta kamfanin Hakama Sida Ali, ta bayyana cewa an shirya bikin ne a matsayin wani dandali na yin hulɗa kai tsaye da jama'a akan manufofin banki na ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa da ci gaban ƙasa. Babban maƙasudin aikin shine wayar da kan jama'a kan yadda manufofin banki ke inganta rayuwarsu da kuma bayar da gudummawa ga ci gaba ga bunƙasar tattalin arzikin Najeriya. Ya yi nuni da cewa a cikin shekaru 2 da suka wuce, Bankin ya ɓullo da wasu muhimman tsare-tsare don ƙarfafa tsarin hada-hadar kuɗi, ciki har da haɗa kan musayar kuɗi domin rage samun saɓani da kuma rage sauyin yanayi a kasuwar canji. Gwamnan na CBN ya ce wasu tsare-tsaren sun haɗa da mayar da hannun jari ga bankuna domin ƙarfafa juriya da gasa a duniya da wato da sanya shi don tallafawa tattalin arzikin dala biliyan 1, baya ga ƙaddamar da BVN wanda ba na gida ba domin haɗa kan 'yan Najeriya a ƙasashen waje da harkokin banki a cikin gida. Bankin ya kuma ƙaddamar da tsarin biyan kuɗi na Najeriya na 2028, wato PSB 2028, don haɓaka sauye-sauye na zamani, zurfafa hada-hadar kuɗi da kuma sanya Najeriya a gaba a cikin biyan kuɗaɗe na duniya. Tun da farko a jawabinta na maraba, muƙaddashiyar kwantarola ta CBN a Kano, Hajiya Saudatu Muhammad, ta jaddada cewa bikin baje kolin ya bayar da dama ta musamman ga jami'an wato ga jama'a na yin mu'amala da bankin na CBN a kai tsaye. Ta bayyana taken bikin baje kolin na bana a matsayin wanda ya dace da lokaci, inda ta buƙaci mahalarta taron da su yi amfani da ilimi da suka samu wajen ƙarfafa cibiyoyin hada-hadar kuɗi da kuma bayar da gudummawa ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Bikin ya gabatar da jawabi kan batutuwa daban-daban, sannan kuma taron an yi tambayoyi da amsa da nufin faɗaɗa wato da nufin faɗakar da jama'a kan manufofin babban bankin na CBN. Bikin baje kolin na bana ya samu halartar ɗimbin mahalarta taron da suka haɗa da wakilai daga ƙungiyar masu hada-hadar kuɗi da wayar da wato da ta wayar hannu da kuma hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa da jami'an tsaro da jami'an tsaron farin kaya da jami'an tsaron soji da wato da bankunan kasuwanci, 'yan kasuwa da masu bautar ƙasa da kafafen yaɗa labarai da dai sauransu. A nan kuma hukumar safarar wato daƙile safarar yara a Najeriya NAPTIP ta ce ta ceto yara takwas waɗanda ake zargi an sace su ne daga Kano da wasu jihohin arewacin ƙasar nan. Mai magana da yawun hukumar Adekoya ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa a ranar Talata. Ya ce an yi safarar yaran ne zuwa yankin kudu maso kudu da kuma gabashin ƙasar, inda aka kuɓutar da wasu a wani gidan marayu da ke jihar Delta. Sannan sanarwar ta ce a lokacin da aka gano yara daga wato sama da 70 a cikin gidan marayun da jarirai 15, yara takwas ne kacal aka gano waɗanda ake zargi an sace su ne daga jihar Kano, daga bisani kuma aka kuɓutar da su. Bayan ceto yaran, tuni aka miƙa su zuwa ga hukumar da ta dace ta gwamnatin Kano don sada su da iyayensu. Yaran da aka gano an gano su ne ta hotunan su daga cikin yara 70 da aka gano a gidan marayun, ciki har da jarirai, a cewar Darakta Janar ta hukumar ta NAPTIP Binta Bello. Hukumar ta ce an gano yaran ne tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron hukumar tsaron farin kaya ta DSS da rundunar 'yan sandan jihar wato Anambra da kuma rundunar 'yan sandan jihar Delta. Sanarwar ta ce nasarar ta samu ne bayan rahotannin da wasu iyaye a Kano da wasu jihohin ƙasar nan suka shigar wa hukumar kan sace yaran nasu. Sanarwar ta kuma yi Allah wadai da ayyukan wasu gidajen marayu a ƙasar, inda ta ce da yawa daga cikinsu sun zama mafakar sace yara. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da sace wasu masallata takwas a lokacin sallar asuba a gidan Turbe da ke ƙaramar hukumar Tsafe. Waɗanda aka sace sun haɗa da Liman Yahaya, Ɗan Garfi da Malam Damu da Bello na Tsohuwa da Yakubu Isa da Audu Minista da Yakubu Ado da Sabi Usman. Rundunar ta bayyana hakan ne bayan wani rahotannin da ake yaɗawa cewa masallata 40 ne masu garkuwar suka sace a yayin harin.
Sai dai da yake mayar da martani a wata sanarwa a ranar Talata, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Yazid Abubakar ya musanta zargin sace mutane 40 ɗin, yana mai jaddada cewa an yi garkuwa da takwas ne. Rundunar ta ce ta jawo wato ta kuma jawo hankalin mutane da kan wani wato rundunar ta ce an jawo hankalinta kan wasu rahotanni na baya-bayan nan da ake yaɗawa cewa an yi garkuwa da mutane 40 a lokacin da suke sallar asuba a ranar Litinin a jihar, saɓanin adadin da aka bayar. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:07 na safe, inda wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka kai hari a unguwar Gidan Turbe da ke ƙaramar hukumar ta Tsafe, tare da yin garkuwa da mutane takwas ɗin. Abubakar ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan jihar na haɗin gwiwa da yin aiki tuƙuru da sauran jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki domin ganin an sako waɗanda lamarin ya rutsa da su daga hannun masu garkuwar. Kakakin ya yi kira ga jama'a da kafafen yaɗa labarai da su dinga tantance bayanai daga miliyoyin wato daga majiyoyin hukuma kafin a yaɗa su domin kada su haifar da fargaba. Ya kuma baiwa mazauna jihar tabbacin tabbatar da tsaron lafiyarsu, yana mai cewa rundunar na ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a, kuma za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin wato ta ƙara ƙaimi da a yaƙi da take yi da 'yan ta'adda a faɗin jihar ta Zamfara. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya.